Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon. A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan yadda za ku saita wasu saituna akan Facebook ɗinku. So da dama mutane kana ganin suna amfani da Facebook, suna rubuta posting sosai, suna tunanin cewa posting ɗinsu ya kai inda suke buƙata, kuma posting ɗinsu iya abokanin su ya tsaya ko kuma iya su kaɗai wajen su ya tsaya. So amma ba su sani ba. Insha Allah yau wannan bidiyon za a nuna muku yadda za ku yi posting duniya ta sani, ko kuma za ku yi posting kai kaɗai ka sani, ko kuma za ku yi posting daga kai sai abokanin ka za ku sani insha Allah. Don haka ku kasance da wannan channel Manir 1 TV domin samun shirye-shirye irin wa'annan. San da Allah muna roƙon alfarma ga duk wanda bai danna mana subscribe, idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata kalma a rubuta subscribe, ya daure ya danna ta, yana danna ta alamun ƙararrawa zai bayyana, ya danna wannan ƙararrawa domin daga mun saki sabon bidiyo ka fara nuna masa. Sannan kuma da Allah idan wannan bidiyon da muka saki ya burge ku, daure ku danna mai like, sannan ku abokan ku share domin kowa ya gani ya karu. Mun gode. Dan haka mu shiga bidiyon kai.
A da farko abin da zaka yi, zaka zo ka nemo application ɗinka na Facebook. So kamar yadda kuke gani shine wannan, amma kai tsaye ka je ka nemi na Facebook Lite. So saboda shine mafi sauƙi, mafi inganci ga wannan saitunan da za a yi maka. Kamar yadda kuke gani shine wannan application mai suna Facebook Lite, sai ka shige shi. Idan kuma baka da shi, kai tsaye zaka zo Play Store ka sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai buɗe ma fuska kamar wannan. Kana buɗe ma fuska kamar wannan, sai ka zo nan sama gurin searching, gashi nan, sai ka taba shi. Kana taba shi zaka zo ka rubuta Lite, misali kamar haka. Kana rubutawa kamar haka, gashi nan ma Lite for Facebook. So sai ka taba shi. Idan kuma ka rama kawai kai tsaye sai ka shiga searching. Kana zuwa searching, abin da dai zai baka shine wannan Facebook din. So idan ka kula nan gefe, Facebook din sama da mutum biliyan 1 ke amfani da wannan application. So yana da matuƙar amfani, ya kamata ka yi amfani da wannan kuma ya fi saukin lamari. So kana zuwa ka yi downloading din shi kawai kai tsaye sai ka dora Facebook ɗinka akan shi. Kana dora shi sai ka zo ka taba open. Kana taba open kai tsaye zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, sai ka zo nan sama, gashi nan digo-digo guda uku, yan yanka yanka guda uku, sai ka taba su. So kana taba su kai tsaye zai buɗe ma wannan fuskar. So zaka yo ƙasa, zaka zo ƙasa, zaka nemi setting. So kana zuwa kan setting sai ka taba shi. Kana taba shi zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa, gashi nan. Kana zuwa zaka ga an rubuta privacy setting, sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai buɗe ma wannan fuskar. Yana buɗe ma wannan fuskar, nan ne zaka yi saite-saiten da duk zaka yi waɗanda zaka ke buƙatar wani ya gani da wanda ba gani. So da yake ka san Facebook duniya ce gaba ɗaya, wadda yake idan ka yi posting ko ka sa photo ko ka sa wani abu, duniya ce gaba ɗaya za ta gani. So idan kuma kana buƙatar duniya ɗin ta gani sai ka sa, idan kuma baka buƙata, kaɗan kake so daga ciki su gani, sai ka saita. Komai za ka saita nan gurin. Da farko gashi nan sun rubuta ma "Who can see your picture first?", sai ka taba shi. Kana taba shi kai tsaye zaka gan shi kamar haka, sai ka taba see more. Ga su nan dai a zaɓuka kala kala. Nan na farko sun ce idan ka sa posting ko ka sa photo, duniya ce gaba ɗaya za ta gani. Nan kuma duniya ba za ta gani ba, sai abokananka kawai su ne za su ga wannan photo. Nan kuma abokananka da sauransu. Nan dai gashi nan kana gani kala kala. Nan ma idan ka sa nan na ƙasa only me ɗin ga, shine kai kaɗai ne zaka ga wannan posting da ka sa. So shawarar da zan baka shine ka taɓa wannan na farkon. Na farkon shine wanda duniya za ta gani gaba ɗaya, domin kai ka yi posting ne domin kowa ya gani. So da yawa kana gani idan mutum zai posting ne yana yi don kowa ya gani a duniya. Don haka sai ka taɓa wannan na farkon. Kana taɓa shi kai tsaye sai ka dawo baya. Kana dawo baya sai tambaya ta biyu, gashi nan shine suka rubuta "Who can see the people page?" So sai ka taba shi ma. So kana taba shi zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka. Shi ma shawarar da zan baka, duka dai abubuwan aikin ɗaya ne, amma dai shawarar da zan baka kawai shi ma ka taɓa wannan na farkon. So kana taɓa wannan na farkon, magana ta ƙare. Sai ka zo ƙasa, ga wani guri sun rubuta "Who can send your friend request?" Wa dawa dawa kake so ya turo ma friend request ma, amma misali sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi zaka ga gashi nan sun ce ai kowa, na farko shine kowa zai iya turo ma friend request, na biyu kuma sai abokananka. To ya za a yi ka ce sai abokananka ne za su turo ma friend request? Abokananka ne kawai za su turo ma friend request. Kaga sai ka mai sai everyone shine na farkon nan. Kana taba shi, so kana taba shi nan shine zai nuna maka kowa zai iya turo ma friend request kamar yadda aka saba. So sai na biyu, "Who can see your friend list?", sai ka taba shi. So idan kana buƙata wannan shine zaka zo zaɓi na ƙarshe wanda aka rubuta only me. So na farko suna cewa gaba ɗaya kowa yana iya shiga profile ɗinka ya ga.
Abokananka ya ga menene. Na biyu kuma suka ce sai dai abokananka su ne kawai za su iya shiga profile ɗinka su ga adadin yawan abokananka. Duka dai ga su nan, amma a shawarar da zan baka nan, kawai sai ka taɓa only me, saboda shi ma yana daga cikin abubuwan sirri. Bai kamata a ce sai kowa ya ga yawan abokananka ba, menene menene, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, sai ka taho nan kuma na ƙasa ɗin nan. So gashi nan dai amsoshi kala kala, za ka karanta ne, sai ka karanta ka ba su amsa. So kana ba su amsa, kai tsaye za su yi maka abin da kake so insha Allah. So ga sunan dai adadi kala kala. Yanzu ka ga sunan dai dukkanin. Misali, nan gurin ga za ka suruta "Who can look you up using the email address?" Sai nan kawai shine zaka zo shi ma sai ka taba only me ɗin nan. So shine mafi a'ala a nan gurin. Kana taba shi, kai tsaye zaka wuce tambaya ta gaba. Ga sunan dai, ga nan su rubuta "Do you want to search?" menene dai, ga sunan. So shi ma sai ka zo ka taba shi. Kana taba shi, sai ka danna yes, shine mafi abin nan a shawara. Sai tambaya ta gaba, "Who can see your birthday?" To a nan shine zaka taba shi. Kana taba shi, kai tsaye abin da zaka yi, ka taba friend ɗinka. A nan suna nuhin cewa waye zai ga a shekarun haihuwarka, sai ka ce ai abokananka kawai. Ba duniya kake so sai ka nuna wa shekarun haihuwarka ba, domin kawai abokananka ya kamata a ce ka nuna wa shekarun haihuwarka. Sai ka taɓa friends. So kana taɓa friends, sai nan tambaya ta kusan ƙarshe ita ce "Who can see your birthday year?" Kawai sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, nan shi ma abin da ya dace ka zo ka taɓa friends, kawai abokanina. Nan suna nuna cewa wa da wa da wa kake so a nuna wa ƙarin shekarar ka, zagayowar shekarar ka, shine ka danna shi ma abokanina, domin su ne ya kamata a ce sun san cewa gashi ka kai shekara ta kaza bana. Su ne za su taya ka murna, su taya ka farin ciki, su yi ma farin ciki, har ma kiran lambobinka su taya ka murna da kuma farin ciki. Sai tambaya ta ƙarshe wadda take ita ce ta ƙarshe, daga ita kuma shikenan, shine "Who can see your contact information?" Sai ka taba shi. Idan kana so nan kowa ya ga lambar ka ya amfani da ita, shine ka taɓa friend. So idan kuma ba ka buƙata, shine ka taba ka ce kawai kai ɗaya kake so ka ga lambar ka, shine only me. Idan kuma kana son friend, abokanan ka su gani, kawai sai ka taɓa friend. So sai email, wajen email suka ce da wa da wa kake so ya ga email ɗinka, abun nan ɗinka. So sai ka zo ka taɓa shi ma. Sai idan baka buƙatar kowa ya gani da kai sai kai, ko kuma da kai sai abokanan ka, sai ka taɓa friend. In kuma da kai sai kai, sai ka taɓa only me, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, sai kuma address. So kana taɓa address, shi ma za su tambaye ka da wa da wa kake so ya san bayananka, shin kowa ya shiga zai iya sanin bayananka ko kuwa? Sai ka zo ka taɓa only me ko kuma friends. So idan ka taɓa friends, duk wanda yake abokinka zai iya shiga ya ga bayananka. Amma nan mafi a'ala gaskiya ka taɓa friend, domin ya kamata a ce duk abokinka zai iya shiga ya ga bayananka ya ga. So idan kuma kana buƙatar ba ka so kowa ya gani ne, sai ka zo ka taɓa only me. Kana taɓa only me, shikenan, daga kai sai kai, ba wanda ya ga bayananka sai kai kawai, kai kaɗai. Kada ku manta da danna mana subscribe da like da ƙararrawa da kuma share zuwa ga abokananku. Da haka mun gode. Ku kasance da Manir One TV domin samun shirye-shirye irin waɗannan. Mun gode.